Tabbas da gaske ne CBN za su ci ka tara idan kana sana'ar POS wadda yawanta ya kai daga kan naira miliyan 2 har zuwa kan miliyan 20, idan ka kuskura ka taka waɗannan dokoki da CBN suka kawo. Wanda ya kalli bidiyon mu na baya, mun riga mun yi jawabi akan abubuwan da dokokin nan suka ƙunsa, kuma mun yi alƙawarin insha Allah a wannan bidiyon za mu zayyano muku irin mataki da za ta ɗauka idan ka kuskura ka taka waɗannan dokokin. Ku san da cewa CBN da gaske take wannan karan, a don haka muke so mu wayarwa da mutanen mu kai, kuma mu ainihin wato fito musu yanda abubuwan suke, saboda a kiyaye faɗawa cikin matsala. Saboda hanyar cin abincinka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Da farko, abin da za ka fuskanta in ka kuskura ka taka doka na CBN, waɗannan sabbin guidelines ta kawo na POS operation da kuma agent banking, to akwai tara wacce ta kai da kan naira miliyan 2 har zuwa miliyan 20. Ita kuma tarar ta danganci da yanayin laifin da kai. Na biyu shine ainihin wato possible license suspension or termination, wato akwai yiwuwar a dakatar da lasisinka na matsayin POS agent, ba za ka iya yin sana'a ta POS ba. Sannan kuma in abin naka ya ci gaba da tafiya, akwai yiwuwar cewa a yi terminating, a soke lasisinka na POS, shikenan ba za ka sake yin business na POS ba a Najeriya. Sannan abu na gaba shine akwai blacklisting of agents or principals, wato in aka ce agent su ne waɗanda suke sana'a ta POS, principals kuma su ne bankunan da kake mu'amala da su ko kuma fintech da kake mu'amala da su. To za a yi blacklisting ɗinka. In aka ce blacklisting shine za a sanya ka a cikin jerin wani jadawali na waɗanda aka riga aka shata layi a kansu, duk inda suka je za su yi mu'amala da banki ko kuma fintech wanda suke harka ta POS da su ɗin nan, za su ga cewa an yi blacklisting, wato su suna cikin wani baƙin layi na wani baƙin record da aka shata musu, har sai sun je sun warware wannan matsala tare da CBN, sannan za a cire su daga cikin wannan blacklist ɗin. Masu bibiyan mu sun san cewa a baya mun yi bayani akan abin da shafi BVN blacklisting. To shi ma kuma wannan masu aiki da POS, wato agents, akwai agent blacklisting. To don haka mutane sai a kiyaye. Sannan kuma abu na gaba akwai placement on industry watch list, bi ma'ana dukkanin wasu kafofi da suka shafi mu'amala da kuɗi, idan aka ce an saka a watch list, to shikenan kowa da zarar ka je za ka yi mu'amala da su, za su ga cewa kai record ɗinka akwai abu mara kyau a ciki na ka karya doka kuma ka ƙi ka je ka gyara, sannan kuma ka tsaya kan wannan mataki. A don haka.